بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan wani bawan Allah ne mai suna Toko, ɗan asalin ƙasar Japan, wanda ya biya kusan dala Amerika 16,000, wanda ya daidai da kuɗin Najeriya miliyan 15, domin a mayar da shi wato kare. Kamar yadda kuke gani, shi a rayuwarsa abin da kawai yake son ya gani wato a mai da shi kare, kamar yadda 'yan uwa suke gani a cikin wannan bidiyo. To matsala ita ce duk lokacin da mutum ya canza bisa ga abin da Allah ya tsara mashi, to zai shiga cikin wahala. Ga shi ya koka da waɗannan matsalolin kamar haka: yanayin cin abincinsa, yanayin wato tafiyarsa, mun ga yadda yake mulmula, da kuma wato isar da saƙo idan yana son wato ya yi wani abu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu kuma ya ba mu ikon wato yin godiya bisa ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu.
Kwanan nan wani ɗan ƙasar Japan ya ba da dala dubu kusan 20 a mai da shi kare. Yanzu an mai da shi kare, ka shi kai browsing za a gani, an mai da shi. Ya ce shi sha'awar sai koma kare, kuma dama karen ne, to sai koma kare. Kare sosai surarsa aka lankwasa shi, likitoci suka lallankwasa ƙashinsa, suka juya ƙugunsa, ya daina tashi, ya zama yana rarrafe. Suka kawo kuma riga ta kare suka samar, suka cire muryarsa suka mai da ita haushi. Shike ya koma kare. Ha ana mamakin ya shiga cikin karnuka ma kallonsa suke yi. Sun san dai wannan ba karen gaskiya ba ne. Kaga wato ya yi asara biyu, shi bai koma karen ba, kuma shi ma bai dawo mutum ba. To duk sanda ka rabu da abin da aka ɗora ka akai na gaskiya, to sai ka zama jemage. Amma yanzu matan da ake zigawa su kamo maza, to matsalarsu shine ba za su kai mazan ba ko ba za su dawo mata ba.